Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ni ce ‘'yar baba wacce zan karanto muku littafin kewa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana sharing. Love Stories Hausa TV, mun gode. Babi na ɗaya, mai ɗebe kewa. Garin Malam, Haɗeja Area a jihar Jigawa, shekara 1986, shekaru 37 baya. Gida ne ɗan ƙarami wanda yake ɗauke da ɗaki ƙwaya ɗaya jal, ginin ƙasa, bai samu arzikin samun katanga irin ta ɗakin ba, wato katangar ƙasa, sai dai ya samu arzikin samun katangar zana. Ita kanta zanar da aka yi katangar da ita bata kai ƙarshen ba, sai dai kara aka ƙarasa da ita. Gidan a bushe yake karaf, ba shi da komai face wadatacciyar bishiyar maina mai matuƙar sanyi. Kana ganin gidan ka san gidan wani mashahurin talaka ne futuk, wanda ba shi da cin yau bare na gobe. Kyakkyawar mace mai shekaru aƙalla 35 ta gama share gidan da ƙyar saboda tsohon cikin da take ɗauke da shi mai matuƙar girma, haihuwa ko yau ko gobe. Gumin fuskarta ta share, ta nufi ƙasan bishiyar gidan ta zauna tana maida numfashi, tare da lumshe idonta tana jin daɗin iskar da take kaɗawa. Jingina ta yi da jikin bishiyar, hakan ya sa ɗankwalin da ke ɗaure a kanta ya zame ya faɗi. Wani uban gashi mai sheƙi da bala'in tsawo ya bayyana. Gashin nata baƙi ne siɗik, ita kanta idan ka kalle ta karon farko za ka tabbatar matar manya ce. Asalin kalar farar fatarta zai sa ka gane cewa ba 'yar Najeriya ba ce. A hankali ta juya ta kalli ɗakinsu da tsakar gidan wanda babu komai ya ƙare, babu abin da za ta samu ta sa a cikinta. Amma duk da haka cikin dauriya ta shafa ƙaton cikinta ta ce, "Ka yi haƙuri ka ji, babanka zai zo ya kawo mana abinci." Kafin ta ɗauke hannunta daga kan cikinta, mijinta ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama. Tun kafin ya ƙaraso inda take, ya gama ƙare mata kallo, yana sake yi wa Allah godiya ba da ya azurta shi da samun mace kamar ta. Ya san cewa banda ƙaddara da ƙudurar Ubangiji, ita ɗin ba sa'ar aurensa ba ce, amma sai ga shi Ubangiji bai dubi hakan ba, ya mallaka masa ita a matsayin mata ɗaya tilo. Zama ya yi kusa da ita har jikinsa yana gugar nata, ya kalle ta cike da kulawa da tsantsar so sannan ya ce, "Mai gadon zinariya kike zaune haka kai babu ɗankwali?" Murmushi ta yi, dimples ɗinta suka bayyana wanda suka sake ƙawata kyawun fuskarta na asalin buzuwar ƙasar Nijar. Cikin shauƙin ƙauna ta saka hannunta ta tattara dogon gashin cikin sauri ya saka hannunsa yana taya ta tattara gashin cikin jin daɗi ta ce, "Malam, zafi na ji ban san lokacin da ɗankwalin ya faɗi ba, da alama dai yau ka samo mana abinci na ganka da farin ciki." Murmushi ya yi sannan ya sake gyara zamansa yana fuskantar ta. "Wato Bilkisu, duk lokacin da na tuna ina da mace kamar ki a cikin gidan nan, hankalina yana kwanciya duk rashin kuɗina da talaucina in dai na kasance tare da ke kina ɗebe min kewa. Ina farin ciki ne saboda na samo mana kuɗi masu yawa har kimanin ₦1,000." Ya ƙarasa maganar yana fito da kuɗin daga aljihunsa ya ajiye su a gabanta. Takardun naira 20-20 ne da yawa, sai kuma ƙwandaloli da ficika. Kyawawan fararen idonta ta zaro cikin tsananin mamaki da kuma ganin yawan kuɗin, ya sa ta kalli mijin nata ta ce, "Malam, ina ka samo wannan kuɗaɗen masu yawa haka?" "Keke na na siyar Bilkisu, lissafa ki gani cefanen kwana nawa zai mana?"
Manyan idonta ta lumshe sannan ta buɗe ta ja hannunsa guda ɗaya ta ɗora a kan ƙaton cikinta. Cikin damuwa ta kalli mijin nata ta ce, "Da ni da ɗana za mu jure duk wata yunwa, amma ba za mu jure ganin ka babu abin da kake sana'a da shi ba. Yanzu da ka siyar da kekenka, da me za ka dinga dako kana samo mana abinci? Me yasa ka siyar?" Kansa ya sunkuyar ƙasa cike da damuwa da rashin sanin makomarsa. Cikin nata ya shafa sannan ya ce, "Bilkisu, ba ke kaɗai ba ce, idan ban sai da shi ba me za ba ku ku ci?" Hannunta ta ɗora a kan nasa hannu wanda yake kan cikinta sannan ta yi murmushi, dimples ɗinta suka fito, ta kalli cikin idonsa ta ce, "Shi ma yaron cikina zai yi haƙuri, ya san cewa yau babansa bai samo mana abinci ba." Cikin jin daɗi ya kalli fuskarta ya ce, "Bilkisu, waye ya ce miki namiji za ki haifa ne?" Cikinta ta shafa cikin kulawa da jin daɗi. Ta ce, "Babu wanda ya faɗa min, amma ina fata ina addu'a Allah ya azurta ni da ɗa namiji. Zan saka masa sunan mahaifina sannan kuma sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Murmushi yayi ya kalli cikinta sannan ya ce, "Bilkisu, ko mace kika haifa ko namiji, zan yi farin ciki da duk abin da kika haifa min, kuma ko abin da na mallaka zai ƙare gaba ɗaya, insha Allah abin da za mu haifa sai ya yi karatun boko. Kwanaki da na shiga ƙasar Haɗeja, na ga wani yaro matashi yana sanye da wannan baƙaƙen kayan suit irin ta manyan ma'aikata, yana magana yana zaro turanci, sai abin ya birge ni, na ji duk duniya babu abin da nake so irin boko. Amma tun da ni Allah ya sa ba ni da rabon yin boko har iyayena suka rasu, insha Allahu zan tsaya tsayin daka in ga jinina ya yi karatun boko sannan." Kafin ya ci gaba da magana suka jiyo ana kwaɗa sallama a ƙofar gida. Tashi yayi ya fita, yana zuwa ƙofar gidan nasa ya ci karo da mutane kusan su bakwai. Ɗaya daga cikinsu mai kimanin shekaru 28 ya ce, "Malam Manu, kuɗin bashinmu muka zo karɓa. Duk wanda ka gani a nan ya ji labarin ka sai da kekenka ne, shine ya biyo bayanka ka bashi haƙƙinsa. Amma ina so ka fara sallama ta saboda bashina ya kusa shekara 2 a kanka, kullum kalmar haƙuri kake faɗa mun." Malam Manu ya yi shiru kamar an doka masa sanda. Ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ya ɗago kansa ya kalle su ya ce, "Jama'a, don Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. Wallahi zan biya ku bashinku. Ba mu da abin da za mu ci ni da iyalina." Ɗaya daga cikinsu wanda ya ɗan manyanta ya ce, "Ka ga dakata Malam Manu, yaushe muka yi da kai za ka biya ni kuɗina?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Tun wata 3 da suka wuce ya dace na biya ka." Cikin rashin tausayi mutumin ya miƙa masa hannu sannan ya ce, "Alhamdulillahi, ƙirgo su na ji ɗuminsu." Malam Manu bai sake ce da su komai ba, ya juya ya shiga gida. Baƙin ciki da takaici ya sa bai san lokacin da ya ji wani irin hawaye mai zafi ya zubo daga idonsa ba. Tana ganin haka ta san cewa ba ƙalau ba. Tashi ta yi da ƙyar ta ƙarasa wajensa cikin damuwa ta ce, "Malam, me yake faruwa? Ya na ga jikinka a sanyaye, mutuwa aka yi?" Hawayen idonsa ya share da ƙyar sannan ya ce, "Bilkisu, masu karɓan bashi ne, na ba su haƙuri sun ƙi tafiya. Ina murna na sai da keke na za mu samu abinci, ashe duk da haka ban tsira ba. Ba mu da komai a gidan nan wanda zan ɗaga in siyar, babu abin da ya rage min sai dai wannan kayan na jikina zan saida mu samu abinci." Ya ƙarasa maganar yana mata nuni da koɗaɗɗen yadin da yake jikinsa. Cikin son kwantar masa da hankali ta ce, "Ya isa, ka yi haƙuri ka daina kuka, ina zuwa." Ɗankwalin kanta ta cire, dogon gashinta na asalin buzuwa ya bayyana, ta warware ɗankwalin ta yafa shi a kanta sannan ta ƙarasa ƙofar gida da sallama. Ɗaya daga cikinsu ne ya zaburo tun kafin ta yi magana ya ce, "Kuɗin ne?" Yayin da sauran suka ƙura mata ido suna kallonta saboda tsananin kyawunta da suka gani. Cikin zuciyarsu kuwa mamaki suke, dama cikin wannan ƙauyen nasu na Garin Malam ashe akwai matan Indiya a ciki. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "A'a, ku yi haƙuri.
Don Allah ku ƙara masa lokaci, insha Allahu zai biya ku kuɗin. Wanda ya fara tambayar ta kuɗin da farko yanzu ma shi ne ya sake mata magana ya ce, "Kin ga, idan kuɗin kika zo kawowa to kawo ki wuce, idan kuɗin kika kawo mana, idan kuma ba kuɗin ki turo mana Sulaimanu." Murmushi ta yi idonta na kawo ruwa sannan ta miƙa musu 1,000 hannunta wanda Malam Manu ya bata. Cikin rawar murya ta ce, "Gashi." Babu musu suka karɓa. Lokaci ɗaya hawaye ya zubo daga cikin idonta zuwa kan farar fatar fuskarta. Hawayen ta goge ta ce, "Don Allah ku bamu ko ₦20 ne mu sayo wani abu mu ci." Ko sauraron ta basu yi ba suka fara faɗa akan kuɗin, kowa yana so a bashi kasonsa a ciki saboda kuɗin sun yi kaɗan akan yadda suke bin Malam Manu bashi. A hankali ta girgiza kanta ta juya ta dawo gida tana jiyo hayaniyarsu suna faɗa akan yadda za a raba kuɗi. Zama ta yi kusa da shi, bai san ma ta iso ta zauna ba, ya yi nisa cikin tunanin halin da suke ciki. Shi ba kowa ba, duk danginsa sun rasu, ita ba kowa ba, ɗan uwanta ƙwaya ɗaya ne shi ma yana ƙasar Nijar. Ya kalli katangar gidansa ta kara da zana, gaba ɗaya duk ta mutu. Gara ta cinye ta, kaɗan ya rage a fara ganin su daga waje, kana taɓa ta za ta iya faɗuwa. Maganar da ta masa ne ya sa ya dawo hayyacinsa, ya saka hannu ya goge hawayen idonsa bayan ya gama jin kalaman ban haƙuri daga matar tasa. Wani yaro ne ya yi sallama da wata roba a kansa, yana zuwa ya bata robar ya ce, "Balki mai gwanjo, wai ga niƙa in ji innata." Cikin sauri ta karɓa niƙan tare da ladan niƙan ₦10, ta dubi yaron ta ce, "To Ashiru, ka dawo an jima kaɗan ka ɗauka." To nan muka kawo ƙarshen babi na ɗaya, sai Allah ya haɗa mu a cikin babi na biyu. Mun.